Yau muna dare ne na Lahadi wanda ya daidai da 21 ko 21 ga watan 6 kenan, shekara ta 2025, a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na Aqidatu Tauhid na babban malami Ash-Sheikh Al-Allama Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan, wanda wannan shine insha Allah ta'ala darasi na 7 idan ba na manta ba. Haka ne ko takwas? Darasi na 8 insha Allah ta'ala. Muna babi ne na al-fasl al-awwal wanda yake bayani akan fi bayani ma'ana tauhidir rububiyya wa iqraril mushrikin bihi. Babi da ke magana akan tauhidin rububiyya da kuma ikrarin da mushrikai suke yi akai. Shine tauhidi wanda ba mu da bambancin fahimta tsakaninmu da wayanda ba musulmai ba. Mushrikai sun yi imani da wannan, kafirai ma sun yi imani da wannan. Insha Allah ta'ala za mu daura karatun kamar yadda muka saba insha Allah. Da dama karantarwa da ibada na sallah duk kusan tare suke. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Babu ranan denawa sai a ranan da muka wayi gari muka samu ba ma numfashi. Allah madaukakin sarki ya karɓe mu a matsayin shahidai kuma ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Mun tsaya ne a faɗin Allah madaukakin sarki, qala ta'ala hadha khalqullahi. Haka ne? Malam ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake fada, hadha khalqullah. Allah ya ce wannan shine halittan Allah. Faruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Allah ya ce to ku gwada mun abin da waɗanda kuke bauta suka halitta sabanin wannan. Allah madaukakin sarki ya halicci abubuwa da yawa. Daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya halitta, yayi ishara akan akwai abin da zai halitta ma wanda ba mu san shi ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya halicci hatta abin da ba ku san shi ba. To Allah yayi halittan mutane, yayi halittan duwar watsu, alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Ga duwatsu nan, ga bishiyoyi da sauransu wanda Allah madaukakin sarki ya halitta, wanda duk wanda ka duba zaka ne alamu ne da ke gwada Allah madaukakin sarki yana nan. To Allah shi ya halittan wannan. Sai Allah yake kalubalantan mushrikai, to ku gwada mun abin da ku kuma kuka halitta sabanin wannan, da ku da wato ainihin gumakan da kuke bauta musu. Wannan yana suratul Luqman a shafin farko aya na 11 kenan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Waye wanda zai azurta ku sabanin Allah madaukakin sarki in amsaka rizqa, idan Allah madaukakin sarki ya kame arzikin ku. Allah madaukakin sarki shine wanda yabsutu rizqa liman yasha, shi yake yalwata arziki ma wanda ya so. Shi yasa Nana Maryam dake ta sha tauhidi ita, lokacin da Annabi Yahaya ya zo ya tambaye ta, da ya ce mata kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki haza. Yace mata yake Maryamu, ta ina kika samu wannan? Qala tace huwa min indillahi. Tace daga wajen Allah madaukakin sarki yake, ba daga wajen Shehu Tijani ba, ba daga wajen Shehu Inyasi ba, ba daga Shehu Abdulkadir ba, dan dukkaninsu ba za su iya baka komi ba. Huwa min indillahi, daga wajen Allah yake. To a nan wajen malaman tarbiyya sai suke faɗan wani abu mai muhimmanci ga iyaye. Tace huwa min indillahi, daga wajen Allah yake, amma ji tambayan da aka mata, anna laki haza, ta ina kika samu wannan? So nawa kaga abun hannu a hannun yarka budurwa ka tambaye ta ta ina kika samu wannan? Sabon hijabi da kaga yarka tana yawo da shi, ta ka tambaye ta anna laki haza? Ina sabon jaka kai baka saya ba kuma ka ganta da sabon jaka, ya kamata ka tambaye ta anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Sabon takalmi, anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Sabon zani, sabon atamfa, sabon leshi, anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Ka mata registration a makaranta, tun bata fara zuwa makarantar baka ganta da littattafai, ga textbook na physics, ga na chemistry, ga na mathematics, ga na biology, ga na wane ne.
Ka zaunar da ita ka tambaye ta anna laki haza? Gaba ne na babin tarbiyya mai ƙarfin gaske. Kar ka manta da cewa Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam baya kokonto akan tarbiyyan wa Maryam wacce yake rainonta. Amma hakki ne akan ka ka bincika anna laki haza akan yarka, anna laki haza akan matanka. Saboda haka kar ka zata lokacin da ya kasance baka ba da dumamen safi a gidanka da kuɗin kunu, kar ka zata wannan an ɗauke maka wani nauyi ne. Kana tara wa kanka nauyi ne wanda zaka faishe shi. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqadu lishatil jadha'i ila shatil qarna. Za a ɗebo hakkoki a mika wa ma'abuta su. Kuɗin oman da ka ɓata rai ka kika saya, kuɗin karyawa da ka kika bayar, wanda yanzu babban complaint ɗin da iyaye mata suke akai mazaje kenan. So da yawa wasu mazaje sun ɗauka ciyarwar safe ma shi ya sauka kansa yanzu. A tunda tana to ki saya mana, shikenan. Saboda haka dole ne ka dinga bincike akan abin da ya shigo gidanka. Matanka da sabuwar kawa, anna laki haza, saboda manzo Allah ya ce mene? La tasabu illa mu'minan. Ba a abokantaka sai da mumini, ba a kawance sai da mumina. Wala ya'kul da'amaka illa taqi. Baka barin mutumin banza ya ci abincin gidanka sai mai jin tsoron Allah. Saboda haka hakki ne akan ka, kana matsayin Ahlus sunna, dole ne ka dinga bincika wa yake mu'amala da matarka, wace ce take shiga gidanka. Kada jakadiyan bokaye ta dinga shiga ma gida, matarka sai ta zama mushrika baka sani ba. Shine saboda haka sakaci da iya da yawa daga cikin mazaje suke a yanzu gaskiya yana da hatsarin gaske. Ka dinga bincike. Kuma akwai wani gaba mai muhimmanci da ya kamata iyaye maza su kula da wannan. Su kula lokacin da kake da yarinya budurwa ta kai munzulin shekara 18, shekara 20, ya kamata ka dinga bincike wai wake siya mata always a ƙarshen wata ne kam. Kana ba da kuɗin? Hodanta wake saya, jambaki wake saya, ta ina take samu, ta yi ado ta fita, kai baka taɓa lissafi akan wake saya mata wannan ba. Ya kamata ka dinga sa wannan a cikin lissafi, ba kawai iya abincin, ana nufin ka tsare hakkin kanka, ba kawai ka tsaya kan gari da shinkafa ba ne kawai. Ka san yanzu matsalolin mutanenmu akan gari da shinkafa yake. Gari na wayewa shikenan, shi dai ina da gari, ina da gari, ya dai za a yi a ci shinkafa. Kai a iya nan tunaninka yake karewa. To dole ne ka dinga bincike tunda ba dabbobi Allah ya ajiye maka a cikin gidan ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan shi ma sunna ce mai ƙarfi. In ka tsai da gemu ka ɗan galawan doto, a nan ma ka tsaya. Shine dole sai kana lura da iyalanka. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mafi alkhairin cikin ku shine wanda yake kyautata wa iyalansa. Yace ni na fi ku kyautata wa iyalaina. Kar ka wayi gari cikin al'umman da ba sa son lissafi, kai dai baka son lissafin safi a makashi, to kuwa zaka ga ba daidai ba a cikin gidanka. Saboda haka mu tsaya akan iyalanmu, mu lura da su. Ka dinga sanya idanu akan ƴaƴan yarka. Anna laki haza, ta ina kika samo wannan sabon takalmi, ya aka yi abun warwaro da na gani a hannunki sabo, ta yaya sabon hijabi, yaya? Duk ka dinga tunani akan wannan. Amma wa man qadira alaihi rizquhu fa falyunfiq mimma, lokacin da ya kasance baka da shi, to wannan kuma ai dama babu, in ta shiga gidan babu dole ta hakura ita ma. Amma kana da shi ka kame bakin aljihun ka dan ganin mahaifiya tana yi. Ya kamata ka sani fa, ko da matarka tana da jarin da ta kai yar gwati, ba fa hakkinta ne ta ciyar da kanta ba, ba kuma hakki ne ta ciyar maka da 'ya'yanka ba. Yanzu sai dai ka sunkuyar da kai, Your Excellency, ka nemi alfarma. Yawa, amma jarinta ko ya kai tiriliyan guda, ba ta da hakkin ta ciyar ma da 'ya'yanka, sai dai ka nemi alfarma akan wannan. Wallahi iyaye ya kamata mu ji tsoron Allah akan hakkin ƴaƴanmu in ba mu yi hattara ba. Ina jin tsoro wa iyaye yadda a yanzu so da yawa muna rikon sakainan kashi tare da ƴaƴan da Allah madaukakin sarki ya ba mu, kuma amana ne. Za Allah yana faɗa ga hadisin al-Adab al-Mufrad Imam Bukhari, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan falam yuhitha bi nasihatin illa lam yajid rahiyatal janna. Ba wani bawa da Allah zai bashi ƴaƴa a kiwaye da shi, bai san yadda yaron yake kwana ba, waye abokansa, ya yake gudanar da al'amarinsa, face sai bai ji kamshin aljanna ban ji manzon Allah. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske. Saboda haka sunna ne ka tsaya akan tauhidi, sunna ne a jika da aqida, sunna ne a ga wandonka a sama, sunna ne ga gemu, kuma sunna ne ka kula da iyalanka. Wajibi ne wannan akan ka.
Saboda ka tattarawa ake yi. Yawa, shi yasa na zo na tarar da wasu matasa suna ta musu, yana ce shi ɗalibin Dutsen Tanshi ne, wallahi shi ɗalibin kaza kaza ne. Da na dube shi yana ga yana taka wando, na ce jagwab. Kana ɗalibin Dutsen Tanshi kuma kake taka wando? Kana ce kai ɗalibin Dutsen Tanshi ne, dutsen tauhidi, dutsen aƙida, amma har yanzu imaninka bai kai ka dangala wandonka ba? A da sakel, a da sakel, da sakel. Alal aqalli dangala wandonka ma asfala min alka'bayn min alizar. Kar ka tsaya da attaqawa hahuna, eh, amma mu gani a wandonka. Shi dangala wando ba ustazanci ba ne, sunnan manzon Allah ne, sitiran manzon Allah ne. Manzon Allah bai taba taka wandonsa ba, manzon Allah bai taka tufafinsa. Saboda haka ƙalubale ga ɗaliban izala, ƙalubale ga ɗaliban Ahlus sunna, ƙalubale ga ɗaliban Dutsen Tanshi, kowa ya dangala wandonsa. Daga ko ta ina kake, in kana so mu tabbatar da ɗalibin sunna ne, mu ga wandonka a sama. Amma abun kunya ne a zauna kana cewa kai ɗan ɗalibin Dutsen Tanshi ne, a ai mu ne yan gaba gaba, amma wandonka kana takawa har yanzu da sauranka. Allah ya sa mu gane. Saboda haka kaga anna laki haza can ya yake, anna laki haza, kana tace huwa min indillahi, kaga ta sha tauhidi. Tace inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shine mahallu shahid. Allah na azurta mutane ba tare da lissafi ba. Ka daina tsoron talauci, ka daina tsoron talauci. Talauci baya kisa. Nemi sana'a ka cire kwaɗayi Alhaji, shine ka dogara ga Allah. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce kama a'lana infiradahu bir rububiyyati ala jami'i khalqihi, kaman haka ne Allah madaukakin sarki ya keɓance kasantuwansa a matsayin Allah madaukakin sarki mai rainon mutane, ya keɓance wannan gabayinsa gaba ɗaya, musulmai da arna duka sun shiga ciki. Shi yasa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, da arne da musulmi da mushriki duka suna cikin mene? Al'alamina, duk sun shiga. Shine faqala sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Ba wai dan ba zai iya halitta a kwana ɗaya ba, shi yasa cewa ma masana min lugu, kar ka ce wahala ne ya saka, a'a, hikima ne ya ɓoye a haka yasa yayi. Allah zai iya cewa kun fayakun din abin ya kasance. Ina fata an gane. Sai ce sun mastawa alal arsh, sannan sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi, kuma al'arshin Allah yana ina? Yana sama. Wa kana arshuhu alal ma. Allah madaukakin sarki sama tafi cancanta da shi, ba ƙasa ba. Shi yasa hadisin da ya zo inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu ay yanama, Allah baya bacci, bacci bai cancanci Allah madaukakin sarki ba. Allah shi ke daga mizani ya kaskantar da ita. Kissan Annabi Musa alayhi salatu wasallam yake so in kawo, inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya Allah ka keɓance ni da wata kalma mana wanda in na faɗe ta zan kiraye ka da shi in yi addu'a gare ka. Sai Allah ya ce masa qul ya Musa la ilaha illallah. Ya kai Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce kullu ibadika yaquluna haza. Ya Allah duk bayinka suna cewa la ilaha illallah. Kama Annabi Musa na so a bashi wata kalma wanda zaki ta keɓanta da shi wajen yabon Allah da kuma mene da yin kirari wa Allah yayin da ya tashi zai roke shi. Sai Allah ya ce masa ya Musa falau anna samawati sab'i wa amirahunna ghairi, ya ce da a haɗo sabu bid'a. Wannan shine imani da wannan wajibi ne, tambaya akan sa kuma bid'a ne. Tambaya kai bid'a ne. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ce sun masawa alal arshi, Allah ya daidaita akan al'arshi, yughshil laylan nahar, Allah yana mare dare da wuni, ya tulubu hasisan, suna neman junansu da gaggawa. Da dare ta shige sai wuni ta shigo, daga wuni ta wuce sai kuma dare ya shigo. Washamsa wal qamara, Allah ya ce ga rana ga wata, dukkanin wayannan alamu ne na da suke tabbatar da Allah madaukakin sarki yana nan. Wan nujuma musakhkharatin bi amrihi, ga kuma taurari Allah madaukakin sarki yasa suna gudana ne da umurninsa. Ala lahul khalq, Allah ya ce lalle shine halitta, wal amru, dukkanin abin da ka gani suke gudana Allah ne yake mene, Allah ne ya halicce su. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Tabarakallahu rabbul alamin, Allah ya ɗaukaka wanda shine ubangijin talikai. Malam sai ya ce wa qad fatara Allahu jami'al khalqi ala al-iqrar bi rububiyyatihi.
Hakika Allah madaukakin sarki yayi halicci halittu ne dukkaninsu su tabbatar da halittansa a matsayinsa na Allah subhanahu wataala mai rainonsu. Dukkanin bayi sun yarda da wannan, Allah ya sa wannan kunihinsu sajiya ne a jikin ɗan adam, inda da ka bar shi in ya taso zai yarda Allah shi ya yi shi, babu musu akan wannan. Hatta innal mushrikina, ya ce lalle hatta ma sun kasance mushrikai, alladhina ja'alu lahu sharikan, wanda suka sanya wa Allah kishiya fil ibadati wajen bauta, yuqirruna bi tafarrudihi bir rububiyya, suna tabbatar da dayantakan Allah subhanahu wataala matsayin shi na mai rainon mutane, ya ba su ci ya ba su sha. Shi yasa ita duniya Allah yana ba da ita da wanda yake so da wanda baya so. Ita wannan duniyan abun banza ne da kake kallanta. Yawa, abun banza ce. Allah na iya ba mu mai ce Allah uku ma, saboda Allah bai ɗauke ta bakin komi ba. Wannan kenan, Allah ya samu dace. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Allah ya ce ka tambaye su ya manzon Allah, man rabbus samawati sab'i, waye wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azim, wane ne kuma ubangijin al'arshi? Sai yaquluna lillah, da su ce maka Allah ne. Qul, Allah ya ce ka ga musu, afala tattaquna, ba za su tsoraci Allah subhanahu wataala ba? Sai ce kul, ka gaya musu, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne wanda mallakan komi, ai khazanatu kulli shay, taskan komi yake hannunsa, wa huwa yujiru, wanda shine yake yanke hukunci wa mutane, wala yujaru alaihi, kuma babu wanda ya isa Allah ya yanke hukunci ya ce dan me yasa aka yi haka. Allah shi la yasalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah madaukakin sarki baka isa Allah ya gabatar da wani aiki ba ka tambaye shi dan me yasa ba. Allah ba a tambayansa. La mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda ya isa ya maida hukuncin Allah idan yayi. Hikima na Allah subhanahu wataala shi yasa ko ka gane ko kar ka gane, imani da shi wajibi ne. Ina ba ta an gane. Shi yasa ko ka gane ko kar ka gane, kungiyanci dai haramun ne. Ko ka gane ko kar ka gane dai manzo Allah ba dan ƙungiya ba ne. Ko ka gane ko kar ka gane, manzon Allah bai taba yin ƙungiya ba. Duk matsayin da ka taka na professor ya kare a kanka, amma manzon Allah ba dan ƙungiya ba ne. Manzon Allah bai taba kungiyanci ba. Kuma kai ƙarya wa manzon Allah, ka tuba kafin ka mutu. Wannan shine yawa. Saboda haka haka abun yake, haka abun yake. Sai ce wala yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. In dai kun sani Allah madaukakin sarki ba wanda ya isa Allah yayi hukunci ya ce ba haka ba. Ibn Kasir da ya zo yin ƙarin bayani a nan wajen, maganarsa ya dace da irin maganar da Imam al-Maragi yayi, yake cewa wa huwa yujiru wala yujaru alaihi, shine Allah yana yin hukunci babu wanda ya isa mai da wannan hukuncin. Kazalika idan Allah madaukakin sarki ya hukunta wani abu a kanka da izininsa, ba wanda ya isa ya daga maka, ba wanda ya isa ya daga maka. Shi yasa ka dogara ga Allah sai ka huta, ka dogara ga Allah sai ka huta. Dogaro da Allah maganin wayyo Allah. Allah ya ce sai yaquluna lillah, da su ce maka Allah ne. Qul, Allah ya ce ka ga musu, fa anna tusharun, to me yasa kuke karyatawa? Me yasa kuke karyata abubuwan da kuka tabbatar haka yake? Fitriyan ku ya tabbatar da wannan, sajiyar ku ta tabbatar da wannan. Sai malam ya ce fa hadha tauhid lam yazhab ila naqidihi ta'ifatun ma'rufa min bani adam. Wannan tauhidin da kake kallo, ba wani dan adam daga cikin tawaga, daga cikin tawagogi da aka sani a cikin ƴan adam da yake inkari akan wannan. Balil qulub mafturatun ala al-iqrar bihi, ai asali dan adam zuciyarsa Allah ya kage shi akan yarda da haka. A'azama min kauniha mafturatun ala al-iqrar bi ghairihi, fiye da yadda Allah madaukakin sarki ya kage zuciyarsa akan inkari da wani wannan. Min al-mawjudat, na abubuwan da kake kallo a duniya. Allah ya halicci dan adam, dan adam din a zuciyarsa fidiriyarsa ce, sajiyarsa ce, ya tabbatar da Allah na nan fiye da yadda kake kallon bishiya tana kake kallanta a zahiri. To haka zuciyar dan adam take yake tabbatar da Allah na nan a halittarsa, haka Allah ya masa. Kaga wannan tsantsagwaryen tauhidi kenan. Kama qalatir rusul, kamar yadda annabawa suka fada, fima haka Allahu anhum, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya hikalto daga wajen su. Qalat rusuluhum, annabawa, qalat rusuluhum suke fada musu, afillahi shakkun, shin kuna shakka ne akan Allah?
Wanda fatiras samawati wal ard, shine makagin sammai guda bakwai da kasai. Ba wanda zai shakka akan Allah madaukakin sarki sai wanda yake asararre. Saboda haka ba a shakka akan samuwan Allah. Wa ashharu man urifa tajahuluhu wa tazahuruhu bi inkarin rabbi fir'aun, wanda jahilcin sa ya bayyana a fili, inkarin sa ya bayyana akan inkarin samuwan Allah a matsayin sa na mai rainan mutane shine fir'auna. Yace ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard, babu wanda zai saukar da wannan sai dai makagin sammai bakwai da kasai bakwai. Basaira, kuma kai ka sani da kanka wannan aya ne da yake gwada alama na annabta na. Kai ka sani fir'auna, ka san komi. Wallahi fir'auna ya sani, ya sani sarai. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar da mene? Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wallahi fir'auna ya tabbatar da Allah madaukakin sarki shi kadai ake bautansa. Ya tabbatar, iyaka inadi ne kawai. Shi yasa malamai suke cewa akwai wani shirka da kafirci wanda ƴan ɗariƙan sufaye na Tijjaniya suke yi, wanda ko fir'auna bai yi wannan ba. Shine tunda ake a cikin almilal wan Nihal da aka yi a baya, ba wani addini da aka taɓa samu wanda mutum zai bayyana a cikin addinin ya ce shi Allah ne, sai da ce shi rabbu ne. Ya ce shi Allah ne, kira kansa da suna Allah. Ba a taɓa irin wannan addinin ba sai akan yan Tijaniya. Yawa, ka gane ko da annabi, ko da fir'auna da yake cewa ma alimtu lahum min ilahin gairi, sai ce ban san wani abun bauta saɓanin shi ba, bai ce shi Allah ba, sai ce shi rabbu ne, ana rabbukumul. Amma yau ɗan ɗariƙan Tijjaniya mushriki zindiki shi zai bayyana ya ce maka wai Allah, wai shi Allah ne. Zai ce shi Allah ne. In kai magana sai su ce ai addinin haƙiƙa, ‘'yan haƙiƙa ba sa tare, ƙarya suke yi. Ka je ka duba littafin Fatuhur Rabbani na ɗaya daga cikin malaman ɗariƙan Tijjaniya, a ciki da ya zo tarjama nawa na Shehu Tijjani, ya ce Shehu Tijjani huwa Shehu ɗariƙa, ya ce shi ne malami jagora shehu na ɗariƙa, sai ce wa ustazul haƙiƙa, kuma shi ne mane, shi ne malamin ‘'yan haƙiƙa. Ta ina ‘'yan haƙiƙa suka zamo ‘'yan Tijjaniya? Ta wajen Shehu Tijjani, ta wajen Shehu Tijjani ta nan suka zamo. To wannan kafircin zandakancin yana nan ana yin sa a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ka ji mutum yana ce maka wai shi ma Allah ne, wai kai ma Allah ne. Akwai wani bawan Allah, wani lebura, sun tafi aiki ne, suka je fenta ne. Yace wallahi ya zo yake mun taɗi, yake ce wallahi malam mutanen nan na yadda lalle kafirai ne. Yace zama muka yi da wani ɗan haƙiƙa, yace tunda muka zauna da shi kwanan mu 5 muna aiki, fenta ne, suna fenti na wani site. Yace tunda muke ban taɓa ganin yayi alola ba. Ni abin ya dame ni, ƙarshe dai sai na ce kai barin tambaye shi. Sai tambaye shi yake ce kai ni kan wane baka sallah ne? Sai ya ce masa a, ya ce masa a sallah kuma? Ya ce eh. Ya ce to, ya ce ai shi Allah ne ai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce eh, ya ce eh, ce shi Allah ne. Kai din? Ya ce eh. Ce kai din yanzu Allah ne? Ya ce eh. Kuma ka taho aikin fenti a nan? Ya ce ai shi Allah ne. Ya ce to ai ba ma shi bai ce wa'annan robobin da kake kallo roban fenti ne, ce dukkaninsu alloli ne wa'annan. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce to ai ba ma su bai ce kai ma Allah ne. Ce a ni kan ba Allah ba ne. Yawa. Ya ce ni ba Allah ba ne ba. To kaga shine ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ba su girmama Allah girmamawa ba. Ba sa girmama Allah, ba su san mutuncin Allah ba. Yau ɗan ɗariƙa ne zai kalli ɗan uwansa mutum mai kashi mai fitsari ya ce wai shi Allah ne. Ka yi magana sai su wulaƙanta Allah kuma su je maka wai sun san darajar manzon Allah. Ta ina? Ai ba wanda ya san kiman manzon Allah, ya san darajar manzon Allah irin Ahlus sunna. Kazalika duk duniya ba wanda ya san darajar Allah irin manzon Allah. Shi yasa manzon Allah bai taba daga kafa idan aka saba wa Allah ba. In kana so ka ga bacin ran manzon Allah, inji Anas bin Malik, ka taba Allah. Kana taba Allah yanzu idonsa zai yi ja, yanzu ransa zai ɓaci.
An taba Allah kenan. Yawa. Amma idan ka taba shi fa, kanka kai wa. Shi Allah madaukakin sarki, inna Allah yudafi'u 'anil ladina, yawa, Allah ya riga ya tsare masa yaki. Wannan shine wa yansuraka Allahu nasran aziza. To shine. To ma'anan ayan ma qadarullah haqqa qadri shine ba su kimanta Allah mafi kyawun kimantawa ba. Ka san Hausa suna ja wannan ayan ne sai a ce wai ma qadarullah haqqa qadrihi, baka yadda da kaddara ba. A'a Ustaz, ba haka ne ma'anan ayan ba, shine mutum bai girmama Allah ba mafi kyawun girmamawa. Suna cikin akhta'u sha'i'a da ake yin su, ko kana magana da mutum sai ce maka ai ba a zo, bai zo a nafsi ba. A'a, ba nafsi ake cewa ba, nafsi rai ne Ustaz. Sai ka ce bai zo a nassi ba. Nassi, nusus shine mene? Alkitabu was sunna. Abinda aka samu na maganan Allah ko maganan manzo Allah sunansa nassi, ba nafsi ba. Shi kuma nafsi rai ne. Wa ma kana lin nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. An gane? Wala tadri nafsun bi ayi ardin tamut. To nafsi rai ne, nafsi kuma shine mene? Abinda ka karanta. Ina ba ta an gane. To amma ba za ka samu kalmar nafsi a Alqur'ani mai girma ba, daga Bakara har Nasi babu kalmar nafsi. Ko akwai aran ma inda Allah madaukakin sarki ya ce nassa? Sai dai idan ka zo waƙa da Larabawa, idan Imrul Qais yake fada wajidin kajidin riqmi laysa bi fahishin idha hiya nassathu wa lam yakun bi mu'attali. To shine da ka samu kalmar annasu, nusus kenan. Saboda haka yana cikin akhta'un shai'a da ya kamata matasa a gyara shi, musamman ɗaliban ilimi. Da ka ji mutum sai kana magana da shi ya ce maka ai bai zo a nafsi ba. A ba nafsi ake cewa ba. Allah ya datar da mu. An gane wannan? Saboda haka Allah madaukakin sarki yake faɗa wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da wannan, wastaiqanata anfusuhum, amma zuciyarsu ta yi yaqini da ita. Zulman, sun yi jayayyan ne domin zalunci da shirka, wa uluwan da ƙetare iyaka. Inad, az-zulmu a nan al-inad, wal ulu shine irtifa, at-takabbur, girman kai da jiji da kai. Malam ya ce wa kadhalika man yunkiru rabb al-yawm min ash-shuyu'iyyin. Haka zaka samu wannan cikin waɗanda suke inkari akan samuwan Allah madaukakin sarki daga cikin masu aqidan shuyu'iyya. Su waye ƴan aqidan shuyu'iyya? Sune ƴan communism, ƴan son komi ya zamo na kowa. Akwai ƙasashen da suke amfani da tsari na mene? Na shuyu'iyya, communism. Akwai ƴan demokradiyya, akwai ƴan me? Ƴan diktatoriya. Ina fata an gane. To idan ka dubi shakal ɗin Najeriya, sunan democracy ba ƙarya ake yi. Me ake mana? Diktatoriya ake yi a Najeriya. Amma ba demokradiyya suke yi ba. Duk da na ji wannan bugaggen na Suleja, ana magana ne na masu hankali da masu nutsuwa da abin da zaka buɗe littafi ka karanta idan an kalubalance ka. Shi kuma yana magana irin na marasa hankali, ka san daƙiƙi ne. Idan jahilci ya toshe kwakwalwar mutum, duk yadda kai da shi ba zai iya fahimtar gaskiya ba. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wai muna magana ne akan kungiyanci da ake fama da shi. Fatan fa da muke shine ƴan kungiyan izala kar ki su zamo izalatul khairi wa iqamati sharri. Muna so ne su zamo izalatul mene sharri wa iqamatul khairi. Duk wannan nasihu da karatuttuka da muke ta yi kake gani, muna fata ne a koma kan sunna alal jadda. Kurakurai da ake yi a gyara, a bar kungiyanci. To shi duk nasihun nan da aka yi, duk nusus nan da aka karanta, to bari ya hada ku ya muku kuɗin goro da ku masu shi ma fa jihadi ne. Za mu taya ka da addu'a. To wallahi malam, kaga wannan da'awar tasu, wallahi wannan da'awar tasu musiba ce ba karama ba. Ko ba za ka gane musiba ba ne sai idan ka dubi yadda matasa suke bibiyan su. Aqidan Ahlus sunna aqida ce manhajiya, aqida ce da take da khasa'is. Ka bi dawabit, sai ka bi mawane. Ba a ce ma mutum dan bid'a sai idan mutum ya bi ya saba wa shurut, ya ka bi dawabit tabdi'i ka bid'antar da mutum. Ba ka kawai da ka sha shayi ga cewa da dan bid'a ba ne. A'a, sai an duba babu ta'awili akan abubuwan da yake faɗa, sai an duba akwai al-ikrahu, Abin da yake yi kyama, ya samu kansa cikin kyama, dole ala tila suke yin sa. Sai an masa iqamatul hujja, sai an tsayar masa da hujja. Bayan an masa iqamatul hujja, sai an masa al-uzru bil jahli, sai an masa uzuri da jahilci tukunna. Kai fa duka wannan nasile ja baka da ilimi akai. Kai, Allah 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 ka kebo bayi. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To sai ka dawo da mu cikin musuluncin. Mu dai mun karɓa ashhadu an la ilaha illallah mizaninka. To kai kuma yanzu da manzo Allah ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma, yanzu ka kafirta mu, to mun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To kai kuma yanzu za mu jira ka jaddada naka kuku. Yi ƙoƙari ka jaddada kalmar shahadanka. Kana raba dukkanin musulman Najeriya ka ce kafirai ne, kuma ka ce wai duk wanda yake zaune a ƙasa irin wannan ta kafirci bai tashi ya ɗauki mataki ba, shi ma kafiri ne. To kai ma arne ne kenan, tunda har yanzu ba ga ka ɗauki matakin ba, kuma kana zaune har yanzu na zaune a ƙasar nan, bai tsallaka ya tafi inda za je ya tarar da shari'ar musulunci ba 100% ba. Wannan khuza abalanci da wautan ya kamata ka ajiye shi, ka zauna malaman sunna su karantar da kai. An kalubalance ka ina ka je kai karatu, ina takaddanka, sai ka fito da ID card. A'a, ID card baya gwada kai karatu, ai certificate ne yake gwada kai karatu. Muqarrarat su suke ba sa gwada kai karatu, a'a, certificate yake tabbatar da kai karatu. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Saboda ka shawarin da malam ya baka shi za mu ƙara maka, ka je kai karatu. Lokaci bai kure maka ba, ka je kai karatu. Yawa, ba laifi ba ne mutum ya karantar, kana karatu kana karantarwa. A yanzu haka karatu muke yi mu. Kusan dukkanin ɗaliban da suke zama akan kujerar nan ina tsammanin kowa kusa a makaranta yake. Wanda bani da yaƙini akan ko ya gama shine Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman Manzo da yake zama, da yake karantarwa a nan, da yake Sahih Muslim. Amma dukkanin mu kusan karatu muke yi. Shine. Saboda haka ya kamata gaskiya ka yi ƙoƙari ka koma makaranta. Akwai abubuwan da kana karatu da ka ci gaba da riskan su insha Allah ta'ala. Allah ya buɗe mana zuciyarmu, Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ya ba mu ikon kaurace mata, Allah ya ba mu ikon kaurace mata, Allah ya raba mu da aqidan khawarij. To daga cikin aqida da malam yayi magana a nan akwai aqidan yan communism. Su waye yan communism? Malamai mu'assirun suna cewa masalah na ashiyu'iyya masalah ne wanda yushiru ila majmu'ati afkarin fi tanzim siyasi. Wani tunani ne wanda yake tafiya akan tsari irin na siyasa, politics, wal mujtama'i, da kuma yadda za a gudanar da society al'umma, mabniya anil milki alal milkiya, wanda ake gina wannan tsari na shugabanci din akan babu wanda zai mallaki wani abu da kansa, komi na gwamnati ne. Ba za ka mallaki gida ba sai dai gwamnati da mene ta mallaka maka. Mota ma na gwamnati ne, duk abin da ka gani ba mallakin ka ba ne, na kowa ne. Saboda haka in ka zo ka da mota kai fakin a nan, to sai ka bar ki din a jiki, wani kuma zai ɗauka, ba ita da ka ɗauka ka koma da shi gida ba. Kaga suna faɗa da at-tamlik kenan. Wannan yana cikin tsari na mene? Tsari na shiyu'anci. Al-mushtaraka li wasa'il al-intaj fi al-iqtisad, wanda yake gwada ayi musharaka akan harka na tattalin arziki ko gudanar da al'amura na rayuwar al'umma. Wannan shi ake kira da suna communism, tsari na communizanci, shiyu'iyyanci. Wannan na ɗaya daga cikin ahadaf nasu. Sannan suna ganin cewa tagayyurul mujtama'i yu'addi ila intifa'il haja lil mal. Lokacin da suka juya society na al'umma ya zama kowa na gudanar da al'amura na kowa, to za a canja rayuwar mutane daga rayuwa ƙarƙashin dukiya su koma rayuwa irin na ƙauna. Saboda haka yanzu mai tumatir ya kasa tumatir ɗinsa, shi tumatir yake sayarwa, to ba za ka zo da kuɗi ka saya ba, sai ka ebi tumatir ɗin gwargwadon abin da za ka yi ne amfani da shi a gidanka. Kai kuma kana sai da dankali, in ya ran da ya je wajen sai ya kwashi dankali daidai nashi. Kaga wannan tsari ne wanda yake ai ya saba wa shari'a. Shari'ar musulunci ita ce ta zo da tsari, shi yasa ba wani tsarin da zaka bi wanda zai zaunar da kai lafiya irin tsarin musulunci. An gane wannan? To irin wayannan tsare-tsare da tsare-tsare wanda aka yi su a baya, shiyo'iyanci, abin da ya shafi diktatoriyanci. Diktatoriyanci shine mulkin kama karya, irin su mazdakiyanci. Mazdakiya shi ma yana ɗaukan at-tamlik, adamu tamlik lil jami. Abu ne wanda aka yi shi a baya cikin tarihi.
To tsarin mazdakiyanci shi ma hatta mata ba za ka iya mallakan mata taka ta kashin kanka ba. Mata ta kowa ce. Eh, kaga akwai yaki kenan. Eh, a rama. Allah ya sa mu dace. To wannan dukkanin su tsari ne wanda ma anzalallahu biya min sultan, ba abin da zai gyara duniya face sai tsari na addinin musulunci. Kuma ba yadda za yi al'umma su zauna lafiya sai idan sun bi shari'ar musulunci. Ba abin da zai tsara, zai babu abin da zai gyara al'umma face sai dai su bi shari'ar musulunci da tsarin musulunci yadda ya zo da shi. Sai ce innama yunkirunahu fi zahir mukabiratan. Iyaka zaka samu masu addinin shi'yanci, yan communism, suna bin wannan tsarin ne a babin ki mene girman kai. Wa illa fuhima fa illa fahum fil batin la budda an ya'tarifu annahu ma min mawjudin illa wa lahu mujid. Wa illa zahiri sun riga sun sani, a batini sun san babu wani abu wanda ya samu a nan wajen face sai da wanda ya samar da shi. Suna ganin wannan duniya ta samu ne suda, wanda yake wal aksu salih. Wa ma min makhluqin illa wa lahu khaliqun, babu wani abun halitta face sai da wanda ya halicce shi. Wa ma min asarin illa lahu wa lahu mu'athirun, babu wani gurbi face sai da wanda ya taka gurbin. Haka yake. Allah madaukakin sarki ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, shin an halicce, shin akwai wani wanda ya halicce ku sabanin Allah? Am humul khaliqun, ko ku kuka halicce kanku? A'a, Allah ne ya halicce mu. Am khalaqu samawati wal ard, ko kuma ku din ku kuka halicci samai da kasai? A'a, bal la yuqinun. Allah ya ce a'a, ba sa yaqini na, amma wallahi sun san gaskiya haka abin yake. Dole wannan duniyar da wanda ya samar da ita kuma da wanda yake gudanar da ita. Sai malai ya ce ta'ammal al'alamu kullaha, kai tunani akan duniyar nan gaba ɗayanta, uluwiyahu wa sufuliyahu, samanta da ƙasanta, bi jami'i ajza'ihi, da dukkanin yankin da muke da shi. Universal global da muke da shi guda nawa? Ina geographers suke? Ko astronomers ne za mu ce guda nawa? Guda shida. Bayan duniyar Mars da duniyar da muke ciki, me sunan duniyar da muke ciki? Duniyar Earth ko? Bayan nan fa. Amma daga baya bincike ya tabbatar da cewa duniyar da muke ciki ba guda shida ba ne. Guda nawa ne? Ko 10 suka ce? Kusan 10 ne ko tara ne? Guda tara. Binciken da ne ya tabbatar da shida, yanzu nawa suka tabbatar? Wanda suka sani kenan. Eh, saboda Allah madaukakin sarki shi ya barwa kansa wannan duniyan yaya take. Kuma daga cikin duniyoyin, wannan duniyan da muke rayuwa akan ta kusan ta ita ce karama a cikin su ko? Duniyan Mars kusan tafi duniyan da muke rayuwa a cikin nan girma. Haka ne? To kaga wani hukunci na Allah subhanahu wataala a cikin duniyan ma sai ya sa muku iyaka, akwai inda ba ku isa ku je ba. Yanzu kaman yankin nan da ake cewa akan teku, me wannan yankin humble menene? Bermuda Triangle. Bermuda Triangle da bincike tabbatar akan sa ba a bi, duk abin da ya bi kai ba zai dawo ba. Duk da wani bature daga baya ya zo ya yi bincike akan cewa ana haka ne a matsayin farfaganda kawai. Duk abin da ya je wajen baya dawowa. To amma dai ga binciken da aka yi, hadisin da manzo Allah yake ishara akan inda shedan yake baza mulkin sa, isharan da aka ɗauko daga Madina inda manzon Allah ya zauna da kuma inda tekun take, isharan wajen tekun ya nuna. Bermuda Triangle. Haka ne? To wannan ya tabbatar da cewa kenan ashe a nan gidan duniya akwai inda Allah madaukakin sarki idan ya so nan ma baka saka ƙetare ba. Sai dai ka san abin da ka sani kawai. Sai dai ka san abin da ka sani. To haka ne. To saboda haka wannan kadai ya ishi ya ce su yi imani. Shi yasa idan suka tafi suka tafi suka tafi cikin bincike, sai kaga bature ya je yayi bincike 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 bincike, ya sa ya musulunta, mai hankali a cikin su. Kamar yadda aka samu matan da ta yi bincike tana tafiya duniyan wata ko lokacin da ta hau ta bar wannan universal din, abin da ta duba wannan universal din gaba ɗaya yayi duhu, waje ɗaya ne mai haske. Da ta duba a map ɗinta sai tabbatar mata da saitin ɗakin Ka'aba ne. Kuma kaga Baitul Ma'mur kenan ko? Yawa, ga kuma Ka'aba. Lokacin da ta dawo sanadin imanin ta kenan. To shi yasa kaga rayuwar musulmi ake buƙatar research. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Haka abin yake. To wannan kenan. To haka Allah madaukakin sarki idan ka duba iya wannan duniyan bi jami'i ajza'iha da yankinta, tajiduha shahidan bi isbati sani'ihi, da ta tabbatar maka da cewa da wanda ya samar da ita, wa fatirihi, da wanda ya kage ta, Wa malikihi, da kuma wanda yake mallakanta, wanda yake juya al'amari akanta. Fa inkaru sani'ihi, saboda haka inkari akan wanda ya samar da wannan duniya, wa jahaduhu, da kuma fa inkaru sani'uhu wa jahaduhu, inkari akan wanda ya samar da wannan duniya, da kuma wato ainihin jayayya akan wanda ya samar da wannan duniyar, fil uquli, a hankali, wal fitri, da kuma halittar da Allah ya mana, bi manzilati inkari ilmi wa jahadihi. Wannan kaman inkari ne da ilimin da aka tabbatar. Yanzu ka zo kana inkari akan ilimin astronomers, baka sani ba. Allah madaukakin sarki bai takaita ilimi akan tafsiri da usulul fiqi da tauhidi ba, a'a, cewa Allah ya iqra, sai Allah ya ɓoye maf'ulin bihi din, yani iqra kull shay, allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da dan adam abin da bai sani ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa. To kenan ashe Allah madaukakin sarki idan ya so sai ya sanar da kai, in ya so kuma sai ya hana ka. Kazalika kayi inkari akan samuwan ilimin da aka tabbatar da shi na lissafi, wanda kana ganin lissafin gashi nan a ƙasa, technology gashi nan na gudana. Yanzu ruwan missile ake ta yi akan Isra'ila, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, gashi nan ana ta yi. Manzo Allah ya ce innamal quwwatu ar-ramyu, abin da ya shafi ƙarfi shine jifa. Kai baka da ilimin sai kai inkarin samuwan missile, baka da ilimin kai inkari akan samuwan nuclear, baka da ilimi akan sa. To saboda haka lokacin da wani ilimi ya tabbata, Allah madaukakin sarki na iya buɗe kwakwalen jama'a sai ya ba su ilimi wanda mene, wanda ba ku san da shi ba. So ba za ka yi inkari akan wannan ba. Yin inkari da wannan kuma to babu shakka jahilci ne. To shine malam yake fada, du ganin sama, ganin ƙasa, ganin yanki yanki da Allah madaukakin sarki yayi, wannan na tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Inkari aka ga kaman inkari ne akan ilimin mathematics, gashi kana koya sai ka ce babu, ba za ka ce babu ba. Wannan kenan. Wa la farqa bainahuma, malam ya ce babu bambanci a tsakaninsu. Wa ma tatabajjaju bihi ash-shuyu'iyya, ya ce abin da masu communism suke kafafa da shi al-yawm, a yau, min inkari wujudin rabb, na inkarin samuwan Allah, inma huwa min babil mukabara, min babil mukabarati, kawai wannan yana zuwa da babin girman kai, wa musadarati nata'ijil uqul, da kuma inkari akan abin da hankali da tunani ya samar da shi. Saboda da tunani ake samar da technology, kamar ilmul falak, ilimi na sanin sararin samaniya, ilimin suwa ne? Ilimin musulmai ne, ilimi na suwa? Na Ibn Rushdi. Kamar ilimi na medicine da sauransu, ilimi na su Imam al-Farabi, ilimi na Ibn Sina, ilimi na Ibn Sirin, ilimi na wato ainihin manya-manyan malamai waɗanda suka gabata na musulunci. Aljabral da ake gani, Jibril sunansa, shine ilimin fara tashi ma a duniya. Abbas bin Fursan shine wanda ya fara samar da wannan. Musulmai suka saki abin da ke hannunsu. Shi yasa babban abun bakin ciki da tashin hankali shine kaga malamin addini wanda ya tara littattafai, zaka ga littafi a bayansa sama da guda 3000, amma idan ya ga dan boko sai kaga yankame shi, yana matsa kansa. Wani tunani da dan boko zai yake da shi wanda kai wa'annan littattafan kake ganin abin za ka rubuta su ba za ka samu a cikin su ba. Sai kaga mutum ya zo ya gina masallaci, ko a ce masallaci na ƙungiya ne, amma shi aikin malamin da ya haddace Qur'anin nan, yake da haddan hadisai 2000, yake karantar da fiqh a ciki, shi baya cikin wanda za su sanya baki na gudanarwa da iko a kwamiti. Zai je ya ja sallah ne shikenan a watse, amma gudanar da yaya za a yi da kuɗi sai a nemo accountant banki, manajan banki shine accountant wajen. Kun mutunta kanku? Kun darajanta ilimin da Allah ya baku? Idan na so ya zamo accountant masallaci, ya je nemi ilimi mana, ya je nemi ilimi. Shi yasa ni nake ganin kwamiti a masallaci da kake kallanta ma sharri ne. So da yawa sharrinta yafi alherinta yawa. Masallaci iya liman, ladan, na'ibin liman, intaha, shikenan mana. Amma ka zo a tsara masallaci kamar ministry, ga chairman, ga vice chairman, ga treasurer, ga accountant, ga organizer, abin nan, ga waye, ga waye, ga sakatare. Ministry ne kullum meeting, wani na gaba da wani a wajen meeting an gaya masa magana, wani ma na gaba da wani an gaya masa magana. Shi yasa na ce ɗaliban ahlus sunna, dan Allah ku saya mana yanci.
I am sorry to say, abin da muke faɗa ana ganin kamar muna takalan Izala, gaskiya ne muke faɗa, kuma ita muke bukatan a gyara. Ba daidai ba ne a zo a yi ta tara kuɗin sadaka, kuɗin neman taimako, kullum kuna saya wa kanku kaskanci. A zo ana binciken ku, ina kuke yi da kuɗin, ina kuke da kuɗin? Mutane suna bincika ina kuɗin su. Za a zo ne fa a kai wata guda ana neman taimako a masallaci, amma idan generator masallacin ya ɓace, sai an zo an nemi taimako a gyara. Ina wancan kuɗin yake? Ku kuke saya wa kanku kaskanci, ku kuke saya wa kanku kaskanci. Saboda haka ya kamata wa'annan abubuwan a yi ƙoƙari a gyara su. Ku nema wa kanku kuɗi, ku gina masallacinku. Matasan Ahlus sunna muke faɗa, ku je ku yi aiki, ku tara kuɗi, ku gina masallacinku. Idan kuka tashi, malami mai karantarwa ku bashi sai ɗara akan kowa. Ɗan bokon da ya masa ya zo ya yi sallah, in bai masa ba ya tafi abinsa. Mutane da neman ilimin su, kai kuma da ba su ka'ida, kai waye kai? Wai ciyaman ɗin kwamiti ne, amma shi yake ba da, shi yake jagorantar wa. Ciyaman ne na kwamiti, fala saddaka wala sallah, zaman sallah ma bai iya ba, amma kuma yana baka umarni a matsayin ka na limami. To wannan shine matsalar malam, son zuciya. Malamai, ku mutunta kanku. Aikin masallaci na masallata ne, harkan masallaci kuma menene? Na masu ilimi ne. Yawa, to amma kwaɗayi ne ai, kwaɗayi, kwaɗayi. Eh, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka wannan kenan. Sai ce wa man kana bi hadhihi almasaba faqad alga aqlahu wa da'a an-nas lis-sukhriyati minhu. Duk wanda ya inkari akan samuwan wannan, to babu shakka ya jefar da ilimin da hankali ya tabbatar. Wa da'a an-nas lis-sukhriyati minhu, kuma shi ya kira mutane zuwa ga mene? Zuwa ga su masa me? Su masa izgili. Qala sha'ir, wani mawaki yana cewa: kaifa yu'sal ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace kaifa yu'sal ilah, yaya zaka saba wa Allah? Ta yaya zaku saba wa Allah? Wa yajhaduhu al-jahidu, mai jayayya ya zo yana jayayya. Ya zaka zo kana jayayya alhalin duk abin da yake nan duniyan yana tabbatar da samuwan Allah ne? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, akan komi akwai abin da ke gwada Allah na nan. Wa fi anfusikum afala. Malan, ka dubi iskan da Allah kawai ke baka kake sha, ka dubi yadda Allah yake sarrafa al'amarinka. Kullu man alaiha fan. Ka dubi malam, ka tambayi likitoci su maka bayani jijiyoyin da suka fito daga tsakar kanka suka wuce zuwa cikin cinyoyinka zuwa kafanka, ka gani. A buɗe maka abin a gani, ka gani jijiyoyin da suke kwakwalwanka. Akwai likita a nan kusa? Ina likita? Jijiyoyi nawa ne aka yi arama wanda suka haɗa? Eh, a bincike da aka yi na zamani. Ba mu da medical doctor a nan ne? Duk ta gaban nan, duk ustazan na nan? Eh, a to da ƙalubale kenan mala. A da ƙalubale mala. Yanzu duk gaban nan babu medical doctor a nan? A to ya kamata matasa a motsa gaskiya. A ya kamata a motsa. In muka kwankwashi ɓangaren daktoci, to mu ji akwai daktoci da za su yi mana bayani. Eh, a dinga tafiya ana samun akwai daktoci, akwai injiniyoyi, akwai wane ne. Eh, wannan shine abin da ya kamata. So saboda haka idan ka ji bayani yadda ake yi, zai tabbatar maka da samuwar Allah subhanahu wataala. Iskan da kake sha wanda Allah yake tacewa ya baka, ai ba shine iskan da kake ji yana yawo gaba gari a kan hanya ba haka. Amma Allah sai ya ƙawata ma wannan, ya gyara ma shi. Na'am. Okay, ga malam ya duba mana jijiyoyin da suke tsakiya. Ga sunan alal aqalli final abin nan kusan 35, kusan guda 40 da wani abu, manyan jijiyoyi 43 wanda suka fito daga kayinka suka je kafa. Da Allah ka duba ka construction din da yake kansu. Waye isa ya kintsa wannan idan ba Allah ba? Kuma ba wanda ke cin karo da wani wajen aiki. Malam, kullu man alaiha wa kullu yawmin huwa fi sha'an, aiki yake akan ka. To saboda haka wannan Allah mai wannan shi yafi cancanta a bauta masa shi kadai. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Mun gama da wannan babin ko za mu shiga alfasul sani ne. To.
To kun san majalisar nan ba ta rabo da raddi. Eh, bari dan yi dagun ko mada ma wani. Eh, akwai ɗaya daga cikin wasu daga cikin malamai da muka ji yana saura minti nawa? Okay, saura minti 10? A ina ga zai ishe mu, zan takaita ne. Da na ji ana magana akan ƙalubale da maganganu da yayi dangane tambaya ne a nan malam? Na'am, sako ne na tambaya? To bari mu gani. Na akwai tambayan ma wanda wani ya bani wancan satin. Bari ya a taƙaice in yaso sai mu karanta wannan tambaya. Wayannan tambaya akwai wasu tambaya da aka rubuta. Na'am. Batu akan cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma dan ƙungiya ne da sahabbansa, saboda haka amma kungiyan alkhairi suka yi. In jiwa? In jiwa? In jiwa? Wannan maganan naka ba wani magabaci da kake da shi dan da a sa maka bindiga da zaka iya kawo ba, professor ba ko emeritus ne kai. Ka kawo mana cikin magabata na ƙwarai, Imamu Malik a ina ya taba ce manzon Allah dan ƙungiya ne da shi da sahabbansa? Kawai dan kana ƙungiya? Idan kana ƙungiya shikenan ka samu lasisi kenan da zaka ba da kariya wa ƙungiya? Kuma me bambanci tsakanin magana ta firqa da ta'ifa? Duk maganan nan da ake da aljama'a da kuke kiran kanku. A gurguje barin dan yi bayani wanda ɗaliban ilimi na san za su abin nan akai a taƙaice. Allah madaukakin sarki cewa waltakum minkum ummatun ko yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Shi Allah madaukakin sarki umma ma ya ce falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din. Me bambanci tsakanin ta'ifa? Tunda in ya ce ta'ifa ai sahabban manzon Allah a nan wajen gashi an ce wasu a samu wasu tawaga. To me ta'ifa, menene alfirqa, me aljama'a kuma a taƙaice? Suwaye at-ta'ifa? Idan aka ce at-ta'ifa, malamai suna yin ishara kan kalmar ta'ifa tushiru ila jama'atin minan nas. Suna yin ishara, yana ishara ne akan jama'a na mutane, tawagan mutane, sharikuna fi sifatin muayyana, wanda suke siffantuwa da wani siffa takaitacce, aw ya'ishuna fi makanin wahid, ko kuma mutanen suke rayuwa a waje guda. Kuna ji kuwa? Wayannan mutanen suke rayuwa a waje guda. Bainama alfirqa, amma idan aka ce alfirqa qad tushiru ila majmu'atin aksar tamayuzan wa inqisaman, yana nufi ne akan wasu tawaga wanda su suka tantance kansu da wasu wajen rabe kansu. Wa qad tahmilu dilala salbiyya ahyanan, tana iya ɗaukan ma'ana wanda bai dace ba a wasu lokuta. To sai suka ce taudih, magana da zai fito maka baya fili akan wannan. At-ta'ifa, suwaye at-ta'ifa? Tustakhdamu liwasfi majmu'atin minan nas tajma'uhum sifa mushtaraka. Idan aka ce at-ta'ifa, matattara ne da ya tattaro mutane da suke rayuwa ƙarƙashin wata siffa takaitacciya. Misal kaman a ce ta'ifatul mu'minina, tawagan mu'minai, aw ta'ifatun minal ulama, ko tawagan wane malamai. Wa kad tushiru aidan jama'a taskunu makanan wahidan, kuma yana iya yiwa ta yi ishara akan mutane da suke zama a waje guda. Ila jama'atin minan nasi tajma'uha masalihun mushtaraka, wayannan mutanen sun haɗu ne akan wata maslaha da ta haɗa su akan wani abu kawai su watsi, babu rules a ciki. Jama'atu Izalatul Bid'a tana da rules ko ba ta da shi? Ana shiganta ko ba a shiga? Ana membership ko ba a yi? Ana kora ko ba a yi? Kuma ka zo ka gaya mana cewa wai manzon Allah dan ƙungiya ne, ta ina manzon Allah waye kora a cikin kungiyansa? Ku dinga jan mutuncin ku fa, ku fa dinga jan mutuncin ku fa, ku fa dinga jan mutuncin ku fa. Yawa, mun yi kara, mun yi kara, mun yi kara fa, karfa ka kure mu. Ta menene alfirqa? Suwaye alfirqa? Manzo Allah ya ishara kan al'umman sa da su rabu zuwa ga ina? Zuwa ga kaso daban-daban daban-daban, kulluhum fin nari illa wahida, ce humul jama'a, sune aljama'a. Da wannan ne sa aka samu Ahlus sunna wal jama'a. Su Ahlus sunna ba ƙungiya ba ne.
Shi yasa ba a so ka fiye cewa kanka ma suna wai kai salafiya, kai wane ne wane ne, da ka mai da abin kungiyanci. A'a, su salafiya ba fa ƙungiya ba ne. A'a, salafiya kawai wata tafiya ce kawai wacce ake yin ta ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. Babu membership a ciki. Siffantuwa ne, in ka siffantu shikenan. An gane wannan? Wannan kenan. To alfirqa fa mazmuma ce. Alfirqa shine galiban malam ya ce a mafi rinjaye ma tustakhdamu lil isharati ila jama'ati minan nas, akan yi ishara ne zuwa ga wasu tawaga na mutane takhtalifi an gairiha, wanda suke da bambanci da wasunsu, fiddini akan addini, kaji, wal mazhab ko mazhaba, awin ra'ayi ko kuma ra'ayi. Kuma wannan shine abin da kuke yi. Mazhaba yanzu ka ɗauki yan Jos, mazhaban me suke yi? Idan ka kawo musu Hanbaliya suna karɓa ne? Yanzu me suke yi su? Alfirqa suke yi. Sun zamo firqa, amma ba sa cikin ta'ifa. Sannan idan ka koma ɓangaren ina, ɓangaren Kaduna, sai ka ce su kuma ra'ayinsu, mun ce maka hijranu ahlil bid'i min aqidatina. Kauracewa dan bid'a menene? Wajibi ne a aqidar mu. Dole ne a kauracewa dan bid'a. Dole ne ba za ka rungumi dan bid'a ba, dan ganin ka da shi musiba ce, bala'i ne ga Ahlus sunna da wanda suke bin ka. Kuma wannan shine abin da kuka, kuma shine abin da ita kanta Izalatul Biɗa ta yi da'awa akan sa a baya. To kuma yanzu ya kazo ka canja wannan ra'ayin, ka koma kana runguman su, kana ɗaukan hoto da su. Ah, me ke sa ɗauki hoto da kai wai? Lokacin da na ɗauki hoto da kai na dariya, na gwada menene? Kuma na bari ne dan i dinga mene? Tunawa da kai, tazkira ne, zikrayat ne. A dinga tuna, ka dinga tunawa da masoyinka. Sai ga gaskiya sai a ce kar mu faɗa, wallahi sai mun faɗa. Yawa, wallahi sai mun faɗa. Saboda mu ba ƴaƴan kowa ba ne, ba ma ƙarƙashin ka. Yawa, gaskiya ne in ta zo ta kanka wallahi sai mun faɗa. Abinda aka gaya mana kenan, kuma abin da aka karantar da mu kenan. Mu tsage ta, mu dogara ga Allah. In ka kai ƙaran mu kai ka ji wajen. Yawa, amma bakar kaza ta kai ƙaran zai sa mu fasa, gobe ma wani da ka ji. A sai dai karatu bai zo kanka ba insha Allah ta'ala. Yawa. Kuma babu yanda za ka turo mana takardar sallama. Ballantana ka turo ka ce ƙarya ne, daga baya ka tabbatar. Allah ya sawaki. Wannan kenan. Saboda haka wannan haka yake. Saboda haka idan ka duba zaka ga, sai ka ga to su me suke yi kenan? Firka suke yi ko me? Ko ta'ifa suke bi? Eh? Firka ne. To sai aljama'a, menene aljama'a? Malamai suka ce mustalah na jama'a yushiru ila majmu'atin minan nas, yana nuni ne akan tawaga ne na mutane, lakinnahuma yakhtalifani fi tabi'atihima. Amma su jama'an da aka samu ɗabi'an su ya sha bamban da waninsu. Ai aljama'a tushiru ila majmu'atin min al-afrad, tana nuni ne akan taro ne na tawaga na dandazon mutane, yajtami'una ala amrin wahidin, wanda suka haɗu akan wani abu guda ɗaya. Bainahuma alfirqa, shi kuma alfirqa tushiru ila majmu'atin munqasima, su suna magana sai tana nuni ne akan jama'a ne wanda suke rarrabe. Sunan Jama'atu Izalatul Biɗa da Sheikh Sama'ila Idris Allah ya masa rahama yayi yasa suka sa mata suna, suka yi aiki a ƙarƙashin ta, shine sun kira ne mutane su zo su yi imani da Allah zuwa ga aqida sahiha wacce take murattaba guda ɗaya. Sun haɗu ne kowa da iliminsa, sai suka zo suka haɗu don su yi ƙarfi a waje guda. Saboda me? Saboda a lokacin idan ba kun yi ƙarfi ba, ba ku da ƙarfin da za ku iya abin nan. To a lokacin da aka samu dama wannan da'awa ta yi ƙarfi, ya zama na yanzu dan Allah da ka zauna a majalisin ka karantar da mutane da wa'azin ƙasa, wanne jama'a suka fi buƙata? Da wa'azin jaha da ka zauna ka karantar da mutane, wanne mutane suka fi buƙata? Ha! To ga gaskiya nan sai a ce wai kar mu faɗa. Kuma tafiyar ta tabbatar da ana sauyawa da yawa daga cikin kwamandodin da muke alfahari da su, wanda suka yi zamo strike wa sunna a baya, irin su Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, wa ma baddalu tabdila, bai canja ba har ya koma zuwa ga Allah. Akwai striker da muke ta magana Allah ya dawo da shi kan hanya, yayi aiki wa sunna, sakatare kenan. Sunna duk kiyayyarka da shi wallahi ka san yana da miza akan maganar sunna. Kuma yana cikin dalilan da yasa Dakta namu Allah ya masa rahama yake daga mar kafa akan abubuwa da yawa, saboda aikin da ya tsaya wa sunna. Amma an samu zamiya, muke ta addu'a Allah ya dawo da shi kan hanya, Allah ya dawo da shi kan hanya, dan wallahi striker ne wa sunna, maganar gaskiya kenan.
Da ma su suna zata fa a'a mu muna faɗa da su ne saboda a'a mun taso mun samu an cuta. Alaniyatan fa yajibu alayka an tunkira alaiha alaniya. Idan fitina ta bayyana alaniya a fili, to inkarinta a fili ake yi. Haka muka ga hotonka da ɗan bid'a a fili a social media yana yawo, to maganan a social media za mu yi. Ana ce masa faddal sayyadi, faddal kaza, zakakuri. Kuma dan muna tsoron ka mu ja baki mu yi shiru, alhalin ga mutane nan ana ƙoƙarin batar da su lokacin da suke ɗaukan bidiyon ku suna sawa a shafukan su, suna ƙarya da sunan wai an bid'a. Shine kawai matsalar mu. A tsaya a yi sunna, a daina kungiyanci. Ma gaskiya. Kamar abin da muke faɗa shine, dan Allah ku dinga mutunta kanku. Manzo Allah ba dan ƙungiya ba ne. Kuma wallahi kai da kanka ka san wannan magana ba gaskiya ba ne abin da ka faɗa. Wallahi san zuciya ne, zan tagwaryanta. Saboda haka muna kira zuwa ga babban profeso, ya kamata ka janye wannan magana. Maganan ta yi nauyi. Manzo Allah ba dan ƙungiya ba ne ba. Yi ba taba jin ko dan dariƙa ya ce manzo Allah dan dariƙa ba ne. Duk gigin dan dariƙa ya taba ce manzo Allah dan dariƙa ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka jama'a, idan ya kasance ba a nuna kungiyanci a cikin ta din, a cire wanda ake so, a tabbatar da wanda ake so, a kori wanda ake so, a yi kaza. To ƙoƙarin ba da kariya wa ƙarya sai ka wayi gari ma har cikin gaskiya zaka zo kai fada da ita. Saboda haka muna mutunta ku, muna ganin mutuncin ku, amma ku sani fa gaskiya janye ba. Yawa. Aka zo kuma bayan aka ce ƴan kalakata kuma ba kafirai ba ne. A'a. Gaba gaba ne. Kuma yanzu an zo an ce manzo Allah kuma shi ma dan ƙungiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So ayi ƙoƙari a gyara gaskiya, ayi ƙoƙari a gyara, ayi ƙoƙari a gyara. Imam Malik wata rana ya shigo masallaci ne fa zai yi sallah. Ya shigo masallaci ne kai shigo sai bai yi sallah ba, sai zai zauna. Yana zuwa zai zauna, yaro ne fa bai wuce shekara 10 ba, sai ya ce masa la yanbaghi alayka an tafala misla zalik. Ya ce masa bai kama ya ce ka aikata wannan ba. Manzo Allah ya ce idan ka shigo masallaci kai gaisuwar masallaci, kai sallah raka'a guda biyu. Imam Malik ya ce kai dan wannan yaron sallah nafila raka'a biyu. Imam Malik fa Imamu daril hijra. Yawa, kai kawai na majalisar malamai ne kai. Allah ya sa mu dace. Lokaci ko malam? To wancan kusan dan yi hakurin karanta alfawaid ɗin nan. Akwai waɗanda suke ƙoƙarin su bata ayyukan su wajen ganin sai sun ruguza abubuwan da malam yake karantarwa. An samu wani mutane da yawa suna kan kira na suna mun magana akan sa, nace to ni gaskiya idan na fahimci mutum psycho ne. Eh, in na fahimci mutum psycho ne, wallahi baya bata mun lokaci. Yawa. Kaga shi yasa kaga wannan rudaddan na Kaduna, wannan gashi nan da suna rigirigi. Kaga rigirigi? To ni rigirigi bai taba daga mun hankali ba, saboda psycho ne. Yawa. To haka mai rabota na Kaduna. Eh, mai rabota ba ban taba ganin sa a matsayin mai cikakken lafiya ba. Yasa akwai lokaci da muka zo mun yi karatu akan maganan yan dariƙa, yadda in yasi ya zagi Allah a rigasa ya shigo, nake ce masa kai wankan magani kuwa? Kai wankan magani tukunna kafin mu yi magana da kai. Ya saboda ba lafiyayye ba ne ba. To shi wannan yaron abin da yasa kaga ni wallahi kwata kwata ban magana akan shi. Saboda me? Saboda wallahi na san akwai motsi a kayinsa. Ba lafiyayye ba ne ba. Shine. So idan ka san mutum ka san yadda yake, kaga ba zai wahalar da kai ba. Saboda haka ɗaliban Dutsen Tanshi ku yi haƙuri. Sunna ba ta tafiya dole sai da cutarwa. Za a cutar da ku, lalle yana mana zafi duk lokacin da aka zagi malam, wallahi na mana zafi. Tun na raye, haƙuri muke yi. Yawa. Na taba faɗa wannan magana wa ɗaliban Kano, nace musu ba fa mu da bakin zaki ba ne ba. A'a, ba kuma ba za mu iya sa malamin ka a rariya ba ne. Kuma wallahi muka sa shi a rariya, wallahi sai ka nemi a sassauta masa da bakinka. To amma me karantarwar sunna ba intikami ba ne, ba ramukan gayya ba ne. In sun yi laifi ne muke yin magana akan su. In sun yi kuskure ne za mu yi magana. Kuma addinin ba na wani malami ba ne, na Allah ne. Shine dalilin. Saboda haka sai ku yi haƙuri. Irin wayannan wayanda suke buƙatar magani din, ku daina damuwa da su. Yawa, mutum ne bai yi wankan magani ba ya zo ya kunna kyamara yayi ta magana ba ba, ka kasa gane ina ya dosa. To sai ka yi haƙuri da shi. Mu dai aiki muke wa addinin Allah. Idan mun tura sako kuma sai mu barka da aikin mu, ya rage naka. Yawa, Allah ya sa mu dace. A cikin wannan littafin nake so in karanta mana, littafin Al-Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a shafi na 119 yayi ishara akan asharatu umur da'i'a la yantafi biha. Akwai abubuwa guda 10 da Ibn al-Qayyim ya kawo wanda ya ce idan mutum ya daura akan su, wallahi ya bata aikin sa. Zaka je ka kai ta aikin da kana rusa kanka baka sani ba. So shawari ne da nasiha kawai za mu masa. Ni ba ni da lokacin da zan zauna akan marar lafiya mai saiko in ce za a masa raddi wannan. Sai dai mu masa nasiha. Allah ya sa nasihan ta kai masa domin ya gyara. Daga ciki akwai ilmun la ya'mal bihi. Mutum ya wayi gari yana da ilimi wannan ma baya aiki da shi. Kai ka zo Dutsen Tanshi, ka zauna a nan, ka yabi mutum, ka ce ku jikokinsa ne, kuma ka koma gefe kuma kana ce masa wai Dakta Taratsi. Ka ce akwai lafiya a cikin wannan? Ba lafiya a ciki. Kuma duk maganan da za ka yi lokacin baka yana rayu ba sai bayan ya mutu. To daga nan za ka gane menene rashin lafiya ne, rashin wankan magani ne, psycho ne. Yawa, kuma a gefe guda ma ga zargin daudanci again. Abin yayi yawa mala. Yawa. Wa amalul la ikhlasa fihi, aikin da ka ɗauko wanda babu ikhlasi a ciki, wallahi tallahi ka kwanta a ɗakin ka yafi maka, yafi maka. Wala iktida, kuma babu koyi, ba koyi. Wa kake koyi? Wa kake koyi? Wallahi mun yi, to wallahi in dai mun yi tsakani da Allah, na rantse da Allah, Allah zai mana mafita akai. Yawa, Allah zai mana mafita. Idan mun yi kuskure, wallahi ina da yaƙini in dai na yi abu ba dan Allah ba, Allah ba zai yi a wajen shugabannin ƙungiya. Kai dai a dai baka mene, a baka sakatare na jaha, ko a baka mene, ko a baka shugaban matasa na ƙasa. Kana ta yawo wu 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 wu, kai dai ayi muƙabala, damuwar ka mene a ganka. Ba dan Allah ba, wallahi ka bata. Ka bata. Wannan kenan. So saboda haka mu nemi yardan Allah. Neman yardan Allah yake. A can kasa sai ya ce wa azama min hadhihi ida'at ida'atani huma aslul kullu ida'atin ida'atul qalbi wa ida'atul waqt. Yace mafi girman asara akan bata ayyuka shine mutum ya bata abu biyu. Ka bata zuciyarka, kana ta zagin mamacin da ya aiki, jama'a da yawa wallahi ka ɗeba wa kanka teku da yasa. Shine shi fa malam tilka ummatun qarqalat ne, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Yanzu shi dai kan alhamdulillah shi lafiya. Amma da Allah ku daina daga hankalinku, akwai ɗalibai da yawa na majalisin nan da suke yawan yin magana akan sa, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza, ma a'a. Allah ku daina daga hankalinku. Yawa, a daina daga hankali kawai a ci gaba da abin nan. Ya zo nan mu dai mun kimanta shi. Ya zo nan an bashi kujera, duk malaman izala da suke ƙasa babu wanda ya taba bashi kujeransa ya zauna akai. Shi ɗin wa? Amma a nan ya zo aka bashi kujera ya zauna, aka karrama shi, aka kimanta shi. Malam ya saukar da kansa, malam ƙaramin ɗalibi da babba duka sauraron su yake shi. Kuma ya kimanta ka, ya girmama ka, ya mutu. Wannan kenan. A ina ga sai mu dakata haka. Akwai masu tambaya a nan, akwai wanda yayi tambaya daga Kano. A nan da yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta malam, na rubuta tambaya ban ji an amsa min ba satin da aka tafi hutu. Okay. To bari ga tambayar nashi tukunna, ko yana cikin wannan wanda na tafi da sura nan. Na'am. Ina bin wani bashi ne, ana bashi tsawon shekara 2, shi bashi ɗaliba na mutu ya kawo karaka bashi ba ya mutu ba zan je wajen iyalansa ba, ina bin sa, me matsayin wasiya na? Na'am, cewa yi assalamu alaikum wa rahmatullah baya cikin wannan tambayan ina ga. Cewa yi assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce malam na rubuta tambaya ban ji an amsa ba a satin da aka tafi hutu. Shine yake bin wani bashi. So yana bin shi bashi, ya bi shi, ya bi shi, ya bashi bashin sa, sai ya kasance bai bashi bashin ba. Karshe sai rubuta wasiya akan cewa koda ya kawo bashin ko yana raye ba zai karɓa ba, kuma kazalika ko ya mutu ya kawo bashin bai yadda a karɓa ba. To me matsayin wasiyar da yayi? To gaskiya wannan abin da ya kamata shine ya kamata ka ji tsoron Allah, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya kamata ka yi afuwa matuƙar kun yi yarjejeniya da bashin, ka dubi auda ɗinsa, yana da daman biyan ka bashin ko bai da shi. Kamar yadda Shari'ar musulunci ta tabbatar da bashi, ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wa yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Saboda haka idan kuka yi yarjejeniya kan zai biya ka bashi, lokacin da ya samu bashin ka ya biya ka, in yaki to kana da dama na ka je ka kai karansa, ka sa kotu ko 'yan sanda ko civil defense su karɓa ma kuɗin ka a hannunsa. Kuma ya halatta ka masa kamiyal, kana bi shi bashin 10,000, ka bi shekara 2 kuna tare ya ya baka, ko 20,000. Ranan kwatsam sai ya manta, sai ya tsaya gaban shagon ka zai sai buhun shinkafa, ya baka 20,000, da Allah bari ɗauki buhun nan, 20,000 ɗinka ta dawo, kuma ya kaɗa shi da hukuma. Shikenan. Ya kamata ka sani kamel ba haramun ba ne a shari'a. Yadda ya ci ya ƙi biya, kai ma in ta shigo hannunka riƙe kuɗinka. Ka san akwai hadisin ƙarya da mutane suke karantawa, ai kamel haramun ne saboda ya ci gaba da niƙa ka. Eh mana, ya ci 2,000 ka ya ƙi biya, da ya zo zai sayi abu a shago, ka ya tsaya ƙofar shagon ka, bani biredi, ya bani kaza, ya bani 2,000, sai ka ce to kuɗin bashin da nake bin ka. A wallahi ka ji tsoron Allah, kamel haramun ne, manzo Allah ya hana kamel. A ina? Kawo hadisin. Kawo hadisin da aka hana kamel. Sai dai a ce baka kyauta ba, shi ya kyauta da ya ki biyan ka bashi. Saboda haka riƙe bashin ka. Shawarin da nake baka din daga Kano ya rubuto wannan tambaya din, daga Kano aka kawo. Saboda haka ina baka shawari, in ya kawo maka kuɗin ka dan Allah ka yi haƙuri, wal ya'fu wal yasfahu. Ka nemi kuɗin ka akan ya biya ka, matuƙar ka san ba za ka iya yafe masa ba. Ina fata an gane. Shi kuma ya ji tsoron Allah, ya sani Allah baya yafe dukkanin hakkin da ka karɓa na wani, sai an yi raddul mazalim, sai ka maida wannan abun wanda ka karɓa tukunna. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya bashi daman ikon biya, kai kuma Allah madaukakin sarki ya sanya zuciyarka. Akwai wanda suka rubuto tambaya a satin da za mu tafi hutu ƙwarai, wanda suna tambaya suka ce, malam, Allah ya kara lafiya, tambaya ta ita ce, wai dole ne idan mutum yayi tilawan alqur'ani mai girma ya sauke izu 60 abun nufi, sai an masa yanka ko sai an masa sadaka? Ba wani nasi sarihi wanda ya tabbata akan cewa idan mutum ya gama karatun alqur'ani mai girma sai an masa sadaka, ko kuma sai idan ta haddace qur'ani sai an zo an mata taro. Bid'a ne. Taro da ake a makarantu na ahlus sunna da ƴan izala bid'a ne. Matukar an ɗauke shi a matsayin addini bid'a ne. Yana ta sake salo, yanzu an kai ma matakin har manni ake a wajen. Akan yi taro har da manna kuɗi ake yi. Wance ta haddace Qur'ani sai babanta ya zo ya manna mata dubu dubu. Bai da asali a shari'a musulunci wannan. Saboda haka babu wani nasi. Sahabban manzon Allah mahaddata alqur'ani suna nan bila adadin. Abdullah ibn Abbas mahaddacin Qur'ani ne, me aka yanka masa lokacin da ya haddace? Ubay ibn Ka'ab, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Ali ibn Abi Talib, duk mahaddata ne. Me aka yanka musu? Za a iya kawo mana abun? Manzo Allah lokacin da ya ardul akhir da shi da mala'ika Jibril, ardul akhir da aka karanta duk abin da ke ciki aka tabbatar da shi ne alqur'ani. Manzo Allah bai yanka bayan an gama? Ya yanka wani abu? To yanka bid'a ne, bai da asali a shari'ar musulunci. Saboda haka wannan biki biki shi yake bata addinin musulunci, biki shi yake lalata al'amuran addini. Ku nisanci wayannan bukukuwa din, ba su da asali a addinin musulunci. Saboda haka ba wani maganar sadaka, ba wani magana abin nan, mutum na iya yin tawassuli da wannan. Kawai Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin tilawarsa, ya kuma sa yayi karatun domin Allah. Duk abin da ya karanta Allah zai bashi lada akai. Amma babu wani magana sai ka je ka yanka, ba wani magana wani sadaka da sauransu. Babu laifi dai kai tawassuli da sadaka, Allah madaukakin sarki ya biya ma wani buƙatar ka. Ko kai karatun Qur'ani, kai tawassuli da karatun Alqur'ani, wannan babu laifi akai. Ina fata an gane wannan. Wannan kenan. Sai mai tambaya na gaba cewa take yi, okay, cewa yake yi, me hukuncin matar da duk abin da zai same ta sai ta riƙa cewa ai wane ne ya mata asiri? Da Allah mala a mana bayani, suna sauraron karatunka. To, hukuncin macen da duk wani abin da ya same ta sai ta dinga cewa wai wane ne ya mata. Kaga kenan wannan tana buƙatar tauhidi fa ustaz. A'a, bata sha tauhidi ba. Wallan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah madaukakin sarki shine wanda ya sanya dukkanin abin da ya same ka, ba za ka zamto cikakken mai imani ba sai ka imani da kaddara, alherinsa da mene, da sharrinsa. Kada ka rasa al'amura a kasuwancinka ka dinga tunanin cewa makwabcinka ne ma asiri. Ko da akwai tunani da ake yi na asiri, asiri gaskiya ne ba ƙarya ba ne. To amma imaninka da Allah subhanahu wataala ya danna wannan.
Ka sa ba wanda ya isa ya cutar da kai, ba wanda ya isa ya jarrabe ka sai Allah, ba wanda ya isa kuma ya katange ka daga wani abu sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka lokacin da bokaye suka yi yawa a cikin al'umma, dama fitintunu yake yawaita a cikin al'umma, kuma bokaye su ne sharrin wannan al'umma. Saboda haka duk wayannan abubuwa da mutane suke, mutum ya tafi ya je yana kasuwanci ya ce a duba masa, ko mace tana zama a Saudiya a ce an duba mata makiyanta a Najeriya, ko ta ce za a mata zagayen Qur'ani, ko za a mata mene, ko za a yanka a karanta Yasin, duk wayannan shirkiyat ne. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ayi Yasin domin a katange ki tare da wani sharri, wallahi tallahi tsafi ne. Yawa, saboda haka ki dogara ga Allah, Allah madaukakin sarki zai kare ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da lokacin da yayi hijira zuwa daga Makka zuwa Madina, ya ce a'radu alayya ruqakum, ku bijiro min da irin addu'o'i da kuke yi. Yace fa innahu la ba'sa bi ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Manzo Allah ce babu laifi akan ruqya idan ya kasance babu shirka a ciki. So saboda haka lallai irin waɗannan abubuwa da suke gudana yanzu da aka ɗauki mutane aka sanya su akan shirka da imani da bokayi da tsiyara, canfi iri-iri, duk abin da mutum ya rasa ya dogara ka ya dinga ganin kaman wani ne ya masa. Ga malaman tsubbu suna ta yawaita. Wannan dukkanin su abubuwa ne da ya kamata mutum idan ya tabbata da aqidarsa ya zaunu akan aqidarsa. Duk abin da ya same ka, ka kaddara zuwa ga Allah, sai ka huta, sai ka huta. Ba ce sihiri ƙarya ba ne, sihiri gaskiya ne. Yawa, yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara ka dinga tunanin ma wa zaka je wajen sa tukunna. Man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at, duk wanda damuwa ta same shi sai ya bi hanyar da ya dace wajen warware matsalarsa. Matarsa tana da jinnu, bai ɗauke ta ya kai ta wajen mace mai aljani ya bata magani ba. Da matsala ne wanda da yawa daga cikin Ahlus sunna suna afkawa cikin wannan. Mutum matarsa ba lafiya sai ya rude, ya rikice, ya ɗauki mace ya kai ta wajen mai aljanu ya je ta bata magani. Mace mai aljani za ta ba da majinyaci ne zai ba da magani? Ita fa majinyaciya ce, ita ma kanta magani ya kamata a mata, a karanta mata ayoyin Qur'ani ta samu waraka. To ka zo ka ɗauke ta ka kai ta wajen da a bata magani. To dole ku dinga bincike waye wanda za ku yi mu'amala da shi, wa za ku nemi magani a wajensa. Akwai malaman sunna na Allah wanda za su baka magani wanda ya dace da sunna, a karanta ayoyin Alkur'ani mai girma wanda babu tsubbace-tsubbace a ciki, a baka kuma mutum ya sha ya warke da ikon Allah. Ka dogara ga Allah. Magungunan ba su ne suke warkarwa ba, ayoyin Qur'ani su suke warkarwa. Shi magani yana warkar da cutar da aljani ya sa a jikin mutum ne, amma ba magani ne ke warkar da kai ba. So akwai abubuwa da yawa wanda Ahlus sunna suke bukatan garan bawul su ma kansu akan shi. Yawa, wallahi shi yasa akwai labari mai ban tsoro na wani malami da ya taba faruwa, wanda wannan abu yana cikin abin da ya kamata kowa ya ɗauki izina akai. Malami ne wanda yake karantarwa, fitina da jarrabawa ta same shi, da ya samu kansa cikin jarrabawa bayi da lafiya, ya zo yana tafiya aka wayi gari ya shanye, duk jikinsa ya shanye, aka zo ya kwanta. A nan gari fa daga cikin garuruwa ta nan abin ya faru. Malami ne na fiqh, ya karantar da wasu malamai na sunna ma a ƙasar nan, manya-manyan malamai. Ba shi da lafiya, sai mata suka zo suka rinjaye shi. A aje wallahi an ce akwai wasu masu ba da magani a nan Jibiya, an ce akwai a kaza a Maradi, mu je janda a samu wane ne wane ma ai masa ya samu sauƙi. Ya ki da farko, ya zo bayi magana, dana magana ya zo ma baya magana, sai dai ya rubutu kawai. Karshe dai ƴan uwa da wane ne aka haɗu a kansa, aje kawai ai ka je ka yi wa takunu min ba'dihi qauman salihina. Ashe wayannan mutanen ƴan bori ne. Aka ɗauke shi aka kai shi wajen su, aka je aka kwantar da shi. Ranar farko aka zo aka yanka bakin bunsuru, aka daura jan kyalle a kansa. Bayan an daura jan kyalle a kansa, suka yi borin su, suka yi tsafe tsafen su. Ranar sai tashi yana tafiya. Kaga sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun kenan. Shi yasa ka roki Allah ya saka gama da duniya lafiya mala. Rana na biyu aka zo aka sake masa haka, sai koma yana magana. Rana na uku aka zo aka yi kulumbotan, aka shimfiɗa wannan jan kyalle a kansa. Ilman da cewa da asubahi da zuwa daga shi, suna zuwa kansa suka samu ya mutu. Wannan malamin da nake gaya muku ya karar da rayuwansa kusan shekara 40 na karanta da ɗalibai, tsakanin fikihu da tafsiri da sauransu. Malamin sunna ne, haka ya faru da shi. To kaga shi yasa ba farkon tafiyan ba, ba tsakiya ba, ƙarshen ita ce matsalar. Saboda haka dole ne mu dinga kulawa, kar ka sake imaninka yayi rawa. Man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at, duk wanda ya samu kansa cikin damuwa sai ya bi hanyar da ya dace wajen warware matsalarsa, hammal mi'at, Allah zai mai magurbin damuwanka.
Amma ka sani, wa man tasha'abat bihi al-ahwalu min humumid dunya, duk wanda ya samu kansa a cikin damuwa na duniya, baka da lafiya, ko mahaifiyarku ba lafiya, kuka ɗauke ta ko kai ta wajen boka, ko matarka ba lafiya, ka je kana neman magani a wajen mata mai aljanu, to lan yubali Allahu fi ayyi awdiyati ya halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo ka je ka mutu can ta karata a wajenka. In ka mutu da ka je ka samu Allah ya saka wuta. Wallahi mu yi hattara, mu yi hattara matuka sosai. Kana rai kaiwa Ahlus sunna ne kai, amma kuma baka tintintini akan ina ya kamata ka tunkara da imaninka. In baka yi hankali ba, mata za su kai ka su baro ka. Kuma ina ba da shawari wa mataye, wa mazaje kai, nakan ba da shawari wa mazaje ce mazan yau ku kula da addu'a, ku kula da addu'a matuƙa sosai. Duk lokacin da ka sa goshinka a ƙasa ka dinga addu'a, Allah ya sa ka fi ƙarfin matanka. Yawa, ba kana cewa kai ba mijinta ce ba ne, to sai ka koma kanta ce in kai wasa. Yi addu'a Allah ya tsare ka da sharrin matan zamani. Wallahi matan yanzu sai da addu'a malam. Ka dinga addu'a. Haka ba za ka dinga tafiya sai ka taho bakin hanya biyo ka da hulanka. Shine. Allah ya sa mu dace. Lokaci ko? Akwai tambaya, mu bar wannan tambayan sai sati na gaba. Eh? Ina ga mu bar wannan tambayan to sai sati na gaba insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai comment ne malam? Kai kawai za mu baka dama to. Na'am. Malami mene? Malamin da yake ce manzo Allah ya ƙungiya. A tura masa tambaya. Eh. Mun yi sallamnal jadal akan cewa wai manzon Allah yayi ƙungiya, alhalin ma bai yi ba. Eh. Wace ƙungiyar manzon Allah yayi? Ka ji tambayan? Tahaddi ne zuwa ga professor na majalisar mene malamai na Izala, cewa da yayi rubutu akan cewa manzon Allah dan ƙungiya ne da sahabbansa. To law sallamnal jadal, muqaddara mun sallama gaba ɗaya wai akan manzon Allah wai yayi kungiyan kuma bai yi ba ma. Shin manzon Allah wani ƙungiya yayi? Me sunan kungiyan? A faɗa mana. Wannan shine tambayan. Na'am. Na'am. To tambaya na gaba Ustaz ya ce tambaya zuwa ga professor, idan manzon Allah kungiyan Izala yayi, to me yasa su yanzu ba su yi? Idan ƙungiyar manzon Allah, idan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa yayi wai Iqamatus Sunna, ai ba ma zai iya faɗan wannan ba saboda duka shekarar ta nawa ne? 1970 ne. Shine. To muna buƙatan dalili. An ji wannan? Idan an samu dalilin, to me yasa aka ajiye na manzon Allah aka girgiri wannan ita? Wayannan tambaya ne zuwa gawa, zuwa ga professor. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu jira zuwa sati na gaba mu ji ko za a amsa ko a rubutu. Insha Allah muna jiran wannan tambayan, sai a kawo mana amsanta. Ko dai ba mu taba ganin magabata Imam Malik ya ce manzo Allah dan ƙungiya ba ne, Imam Shafi'i bai taba cewa dan ƙungiya ba ne har ya ce ga ƙungiyar da manzo Allah yake yi ba. Imam Ahmad bin Hanbal bai taba ce manzo Allah dan ƙungiya ba ne kuma ga ƙungiyar da yake yi ba. Imam Abu Hanifa ma haka, Ibn Taymiyyah bai taba ce manzo Allah ga kungiyarsa ba. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata haka ko? Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka as-salihin wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ighfir li jami'i mawta al-muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام.